Bismillahi wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa wala, amma ba'd. Yan uwa masu albarka, salamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Barkamu dawa daga hutun rabin lokaci. Idan ba a manta ba, kafin mu tafi hutun rabin lokaci muna nan muna bayani ne akan sulhul Hudaybiya, sulhu da Annabi sallallahu alaihi wasallama yayi da kafiran Makka a shekara ta 6 bayan hijiran Annabi sallallahu alaihi wasallam, lokacin da ya zo domin ya umara suka hana shi shiga. Lokacin da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya zo ya shiga Hudaybiya, ya yada zango a wurin, akwai waɗansu mayaƙa mutum 80 da suka gangaro daga dutsen Tan'im suna son su kashe Annabi sallallahu alaihi wasallam. Allah tabaraka wa ta'ala ya ba annabin shi sa'a, aka kama su dukansu mutum 80 sun gangaro ne ta kan dutsen Tan'im, sun so su wato wabci Annabi sallallahu alaihi wasallama cikin wato gafala, bai san za su zo ba, kawai su kashe shi. Bayan ana cikin ƙoƙarin wannan sulhun, ana cikin wato ƙoƙarin a daidaita tsakani, suka so su wato kashe Annabi sallallahu alaihi wasallam. Amma da aka kama su, Annabi alaihi salatu wasalam da su ya yafe musu gaba ɗayansu, ya ce su tafi, an yafe musu. Kaga wannan tausayi ne da rahama daga wurin annabin rahama sallallahu alaihi wasallam. Idan ka bibiyi rayuwar Annabi sallallahu alaihi wasallam da fursunonin yaƙi, wato za ka ga mu'amala Annabi alaihi salatu wasallam mu'amala ce ta daban in zai yi ma mutane, musamman fursunonin yaƙi. Yana ƙoƙarin yi musu mu'amala mai kyau, yana jawo su a jiki, kuma yana nuna musu kyawun ɗabi'a irin na musulunci. Wasu suna kamen an kama su a haka za su musulunta kafin a sake su. Wasu kuma sai an sake su za su je su musulunta. Ba za a tirsasa su a ce sai sun musulunta ba, za a ƙyale su. Nabi sallallahu alaihi wasallam in ya ƙyale su, su kuma da kansu sai su tuna irin kula da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ba su da kyautatawa da ya musu. Kawai sai addinin shi ya burge su, ya ba su sha'awa, kawai sai su zo su musulunta. Akwai misalai da yawa, amma akwai wani misali babba wanda ya kamata mu kawo shi, yan uwa masu kallon mu. Hadisin wannan sahabin Sumama ibn Uthal, Sumama ibn Uthal radiyallahu anhu wa arda, babba ne cikin mutanensa, shi ne shugabansu gaba ɗaya, Banu Hanifa. Annabi sallallahu alaihi wasallam, kamar yadda ya zo cikin Bukhari, ya aika sojoji wuraren Najd, wuraren abin da ya ƙunshi wuraren garin wato Riyadh a nan ƙasar Saudiya da sauransu nan wuraren. Da ya tura waɗannan sojojin, Abu Hurairah radiyallahu anhu ya ce faja'at bi rajulin min Bani Hanifa. Sai waɗannan sojojin suka kamo, a yayin da za su dawo suka kamo wani mutum, su ma ba san shi ba, san waye shi ba, daga cikin Banu Hanifa. Sumama ne ibn Uthal, kuma shine shugabansu gaba ɗaya. Yuqal lahu Sumama ibn Uthal, sunan shi kenan. Farabatu bi sariyatil masjid, sai suka ɗaure Sumama a ginshiki cikin ginshiƙan masallaci, suka ɗaure shi. Fa kharaja ilaihi an-nabiyyu sallallahu alaihi wasallam fa qala ma indaka ya Thumama. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya san shi, ko Allah tabaraka ta'ala ya bashi labarin shi. Annabi sallallahu alaihi wasallam yana fitowa sai ce to kai me ke gare ka Thumama, me ke gare ka? Sai Thumama yake cewa indi khairun ya Muhammad. Sai ce da alkhairi nake wato alkhairi ke gare ni, da alkhairi na zo ya Muhammad. A lokacin bai musulunta ba, don sun musulunta ba sa iya kiran sunan Annabi sallallahu alaihi wasallam tsura haka. Ya ce alkhairi ne tare da ni.
Kai Muhammadu, mu ce sallallahu alaihi wasallam. Sai ce in taktul ne taktul zadam, idan kashe ni zaka yi to zaka kashe ma'aboci jini ne, wato ina da dangi, in ka kashe ni dangina za su taso su nemi mun fansa. Wa in tan'im tan'im ala shakir, idan kuma kai ni'ima ka yafe ka sake ni, to ka yi ni'ima ga mai godiya, zan gode maka. Wa in kunta turidul mala fasal minhu ma shi'it, idan kuma dukiya kake so ka tambaya abin da kake so za mu baka. Yana ɗaura fa, amma ka ga yadda yake ma Annabi sallallahu alaihi wasallam magana cikin izza da jin kai. In ka kashe ɗan dangi ka kashe, in ka yafe mu gode, in kuɗi kake so mu baka. Yana faɗaure a matsayin fursunan yaƙi. Ka duba tsauri, tsaurin rai. Annabi sallallahu alaihi wasallama sai ya rabu da shi, ya ƙyale shi, bai ci mishi komai ba. Da kai ne kana jin kai ne shugaba, shugaban ƙasa ko gwamna ko ciyaman ko shugaban wani wuri, kana jin ka isa, yaya za ka ƙyale shi? Wallahi in kai ne ba za ka ƙyale shi ba. Za ka sa a mishi ladabi ne in baka sa an yanka shi ba. Annabi sallallahu alaihi ya ƙyale shi, bai ce mishi komai ba. Sai da aka kwana washe gari sai Annabi sallallahu alaihi ya ƙara zuwa mishi, ya ce mishi ma inda ka ya Sumama? Ya ce Sumama, me ke tare da kai, me ke gare ka? Sai Sumama ya ce ma qultu laka in tun'im tun'im ala shakir, abinda na gaya maka a baya, na gaya maka in ka tashi, in ka kashe ni, ka kashe ɗan dangi, ka jawo ma kanka, saboda dangi na ba ƙyale ka za su yi ba. Idan ka ƙyale ni, kai mun ni'ima, ka sallame ni, to ka yi ma wani mai godiya ni'ima, ka sallame mai godiya, kuma zan gode maka in yaba. Sa'an nan kuma in kuɗi kake so ka zo mu baka. Ya ƙara maimaita ma manzon rahama sallallahu alaihi wasallama wa'innan maganganu. Annabi sallallahu alaihi wasallama ya sake ƙyale shi, bai ce mishi komai ba. Sai washe gari sai ya ƙara dawo mishi, ya ce Sumama ma indak, me ke tafe da kai, me ke gare ka? Kai Sumama, me ke tare da kai? Ya ƙara maimaita ma Annabi sallallahu alaihi wasallam innan kalmomi na jin kai da izza. Wato mulkin na hannun Annabi sallallahu alaihi wasallama, kuma yana ɗaure shi a matsayin fursuna. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ga dama zai sa a kashe shi, zai sa a ɓatar da shi. Amma Annabi sallallahu alaihi wasallam ba haka yake ba, kuma ba haka halayen shi suke ba. Sai ya ƙyale shi, bai ce mishi komai ba. Sai a kwana na uku Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ƙara dawo mishi, ya ƙara mishi tambaya. Sumama ya ƙara maimaita wa'innan maganganu na izza da jin kai. Nabi sallallahu alaihi wasallama bai sa an cutar da shi ko an buge shi ko an kashe shi ko an mishi wani abu makamancin haka, bai sa ba. Bal ma ya yi ma iyalan gidan shi umarni dama su tanadar ma Sumama abinci mai daɗi, a rinka kai mishi, a rinka aika mishi da shi. Nabi sallallahu alaihi wasallama duk abubuwan da za su faranta ma Sumama shi ya sa a rinka mishi, ya ce a girmama shi. Shi kuma yana jin kanshi, yana ɗaure ne amma bai naba'a ba, yana ɗaure ne amma bai koma cikin wato hayyacin cewa yanzu ya zama bursuna ba, yana jin shi mai mulki ne, yana ɗauran. Amma Annabi sallallahu alaihi wasallama bai nuna mishi cewa ya fi shi ƙarfi ko ya fi shi mulki ba, sai ya kyautata mishi. Annabi sallallahu alaihi wasallama sai ya tausaya mishi. Annabi sallallahu alaihi wasallama sai ya bi shi a hankali, ya sanya kuma a rinka kyautata mishi, a bashi abinci, Ai mishi abin da ya dace. A rana ta uku da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya tambaye shi, ya maimaita mishi abubuwan da ya saba gaya mishi, sai ce atliqu Thumama, ku sake shi, ku sake shi. Bai mishi sharaɗi, ya ce ka musulunta mu sake ka, ko kai mana alƙawarin ka za mu sake ka, ko kuma kawo kuɗin. Da Annabi sallallahu alaihi wasallam dukiya yake so, da duniya yake so, sai ce kawo kuɗin mu sake ka, ko mu fanshe ka, mu karɓi fansanka, mu ba da fansanka kai. Annabi sallallahu alaihi wasallam duk bai ce haka bai ce ku sake shi, sake shi ya tafi. Abu Hurairah radiyallahu anhu arda yana ba mu labari, ya ce fantalaka ila nakhlin qaribin min masjid, sai Thumama ya shiga wata gona cikin gonakin dabino kusa da masallaci, faghtasala, sai yayi wanka. Kun san cikin ladubban shiga musulunci ana son mutum ya wanka, saboda yana kan kafirci, yana cikin ƙazanta, yana cikin datti na kafirci da sauransu. Sai Thumama ya shiga wannan gona ta dabino ya yi wanka, thumma dakhala al-masjid, sai ya dawo masallacin. Faqal, sai ce da manzon rahma sallallahu alaihi wasallam, ashhadu an la ilaha illallah wa ashhadu anna muhammadan rasulullah. Ya ce lallai na shaida babu abin bauta bisa cancanta sai Allah, kuma na shaida kai Muhammadu annabin Allah ne, manzon shi ne, Allah ne ya aiko ka. Kaga Sumama bai musulunta yana ɗaura ba, saboda kar ma a yi shakka a ga kaman cewa ya musulunta ne saboda a sake shi, ko ya musulunta ne saboda tsoro. Ba matsorata ba ne. Ya musulunta ne saboda san addini, ya musulunta ne saboda san Annabi sallallahu alaihi wasallam, kamar yadda zai bayyana mana muji. Shi yasa sai ya ta girman kan, wato ya ta faɗin maganganun da yake faɗi na jiji da kai da cewa shi babba ne, mai sarauta ne. A lokacin da yake ɗaure, Annabi sallallahu alaihi wasallam yana yin mishi magana. Annabi sallallahu alaihi wasallam bai tirsasa shi cewa sai ya musulunta ba ko sai ya ce la ilaha illallah ba, sai ya ƙyale shi. Shi kuma a daidai wannan lokacin bai musulunta bai nuna zai musulunta ba ma, saboda kar a ga ko yana sai musulunta ne a sake shi. A'a, sai da aka sake shi gaba ɗaya ya zama yana da hurriya, ya zama free, sai ya zo ya bayyana musuluncin shi a gaban Annabi sallallahu alaihi wasallam. Sai ce ya Muhammad, ya ce ya kai Muhammad sallallahu alaihi wasallam, wallahi ma kana ala wajhi al-ardi wajhun abghada ilayya min wajhik. Ya ce kakaf a duniya, a faɗin ƙasar nan gaba ɗaya, ba wata fuska da nake ƙi irinka, irin fuskanka ya Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Faqad asbaha wajhuka ahabba alwujuhu ilayya. Ya ce amma wallahi a yanzu fuskanka kuma ta zama ita ce wato fuska mafi soyuwa a wurina duk a duniya. Na fi son ka, na fi son fuskanka akan fuskan kowa a duniya gaba ɗaya. Sumama ya ci gaba da cewa wallahi ma kana min baladin abghadu ilayya min baladika. Ya ce ba wani gari wallahi, sai da ya rantse, duk duniyan nan ba wani gari da nake ƙi, nake fushi da wannan garin irin garinka. Fa asbaha baladuka ahabbul biladi ilai. Amma a yanzu garinka ya fi kowane gari soyuwa a zuciyata, har garinmu. Na fi son garinka akan garinmu, na fi son garinka akan komi, akan kowane gari, na fi son ka akan kowa, har a karan kaina. Wannan kaga shine imani na gaskiya. Thumama ya ci gaba da ce ma manzon rahama sallallahu alaihi wasallam, wa inna khailaka akhadhatni wa ana uridu al-umra. Yace sojojinka fa sun kama ni ne, dama ina son in tafi Makka ne in umara, sai suka kama ni. Fama za tara, ka ban shawara me kake gani? Annabi sallallahu alaihi wasallam bai hana shi umara ba, bai ce ka koma ba. Fa basharahu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam wa amarahu an ya'tamira. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya mishi bishara da alkhairi, kuma ya ce je ka kai umaranka, Je ka gama ibadarka ka yi. Falamma qadima Makka, lokacin da Sumama ibn Uthal ya zo Makka radiyallahu anhu wa arda, qala qa'ilun lahu sabahut. Sai wani mutum cikin mutanen Makka suka ce sabahut, a ka fanɗare ne kai ma? Sai ce la wallah, ban kauce hanya ba, ban fanɗare ba, walakin aslamtu ma'a Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. A'a, na musulunta ne tare da Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama. Zai yi aiki kuma zai fara ma addinin Allah aiki. Yan awoyi kawai daga musuluntun shi ya fara ma addinin Allah aiki. Haka kuma sabon Annabi sallallahu alaihi wasallam suke gaba ɗaya. Ya ce wallahi la atikum min al-yamamati habbatu hintatin hatta ya'dana fiha nabiyullahi sallallahu alaihi wasallam. Ya ce wallahi daga yau ku ji ku sani, ku ji ku sani, wato ƙwaya ƙwaya ɗaya ta wannan ba za ta zo muku daga Yamama ba. Ƙwayar wato alkama ɗaya ba za a turo muku ba. Dama birnin Makka ba shuka suke yi ba, ana kawo musu abincin shika ne da sauransu, duk daga wajen Makka ake kawo musu. Saboda haka suna siyan alkama daga wurin su Sumama ibn Uthal radiyallahu anhu arda daga Banu Hanifa. To Sumama ya musulunta kuma shine jagora, shine shugaban mutanen shi, kuma a wurinsu ake siyan alkaman nan. Ya ce wallahi ƙwayan alkama ɗaya ba za ta zo muku ba sai annabin Allah ya yi izini. Idan annabin rahama sallallahu alaihi wasallam bai izini ba, to wallahi ba za a turo muku ba kwata-kwata. Saboda haka hakanan kuma ya cika alkawari. Suka zauna lokaci mai tsawo, Sumama baya bari aika musu da wani abu daga abinci. Sai da suka zauna suka yi shawara, suka yi ma Annabi sallallahu alaihi wasallam wasiƙa, suna roƙon Annabi sallallahu alaihi wasallam ya yafe musu, ya bar Sumama ya aika musu da abinci. Suka ce laqad qatalta aba ana bisayf wa abna'ana bil ju'. Ka kashe iyayenmu da takobi, yanzu kuma kana son ka kashe 'ya'yanmu da yunwa. Ka yi haƙuri, ka ba Sumama dama a yafe mana, a rinƙa kawo mana abinci. Annabi sallallahu alaihi wasallam kai tsaye ya ce Sumama a rinƙa turo musu abinci, a yafe musu. Kaga yadda Annabi sallallahu alaihi wasallama yake makamammun yaƙi, kuri batutun yaƙi. Kaga yadda yake musu mu'amala, kaga yadda yake tausaya musu. Tausayin shi da kyawun halin shi da kyautata mu'amala ba ta tsaya a nan wurin ba. Akwai wata rana da aka kama fursunonin yaƙi, aka tara su a rana, Banu Qurayza. Kaga Yahudawa ne, ba su da imani, ba su da tausayi, kuma ga munafunci, sun munafunci Annabi sallallahu alaihi wasallam. Amma da aka kama su aka zube su a rana, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya zo ya gan su a rana. Da ya zo ya gan su a rana, to ya aka yi? Jama'a, an mun ishara cewa lokacin da aka ɗiban mana fili ya ƙare. Zan dakata a nan, sai Allah tabaraka ta'ala ya sake sada mu a haɗuwa ta gaba. Za mu ci gaba daga inda muka tsaya. A dakace mu. Wallahu alam, wa sallallahu alaihi ala nabina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Kuma mun yi shaida Ɗaha ya yi tsayin daka domin ganin saƙon da an ka yi marduka. Ya mamaye birni da dukkan ƙauyuka, lungu da duk saƙo na wannan duniya. A dare da rana mun ji ya yi gwagwarmaya,